Idan baki sani baki sani. Target na ɗaya, Maiduguri. Duk arewa babu inda ya kai Maiduguri mahaddata Qur'ani, haka ne? Idan an tada zanga-zangan, wasu za su fito da makamai kamar suna kwantar da tarzoma, su yi ta kashe musulmanmu. Ɗaya. Target ɗinsu na biyu shine Kano. An gane ko? Yawwa. Me yasa Kano aka ce mata area of commands? Saboda duk North East babu inda ake kasuwanci irin Kano, ko akwai? Babu. A tada tarzoma, a ƙoƙƙona kasuwa irin su Kantin Kwari, Allah ya tsare, da sauransu, a yi ta tarzoma, a kashe nan, a kashe nan. Wasu za su iya shigowa kaki na soja da kayan 'yan sanda, a zata jami'an tsaro ne, suna ƙoƙarin kwantar da tarzoma, ashe fitina suke ƙara. Kuna gane hikiman ciki? Kuna gane bala'in da ke ciki? Kuna gane irin targeting da suke yi? Yanzu kwanakin baya can, wani bai je masallaci a Kano ya dinka harbe mutane ba? Lokacin issue Boko Haram, mutum nawa aka kashe mana musulmai? Suna da yawa. To akwai wannan target ɗin Kano. Wasun ku a nan wajen ba san wata kasuwa da kun ji state biyu, state na uku Jos. Kun san da in banda Kano babu inda ta kai Jos kasuwanci, suna da wani kasuwa da ake ce mata kasuwan Terminus. Haka ne? Kasuwan nan ta fi sati tana ci da wuta. Kun san arna ne suka ƙona kasuwar? Saboda sai kin irga musulmai mutum 20 masu kuɗi, kamar irin Alhaji Aliko Dangote a lokacin a Jos, su ne masu juya kasuwan Terminus. Baƙin cikinsu suna nan ba su da sisi, suka zo suka sa mata nakiya. Ta fi wata 2 kasuwar tana ci, har yau ba a gina ta ba. Har yau in kina zuwa Jos, kasuwar ta mutu, kasuwar Jos. Idan banda kashe-kashen tattasai da tumatur, ba abun da ake a bakin kasuwar a Jos take. Maganar da nake miki yanzu, abun nan ya faru sama da shekara 20 ne. Wanda suka sani sun sani. An kashe Jos. To Jos tana daga cikin state na biyu, na uku da ake so a yi wannan tsayar. Me dalili? Saboda idan ba ku manta ba, daga cikin state da take ba mu matsala a arewa, wanda in kin bullo daga Abuja zaki tafi Gombe, babu hanya, ana yawan faɗa, ana kashe musulmai, Jos tana ciki. Haka ne? More especially ƙauyukansu. To za a tada tarzoma a Jos ne, a je a yi ta kashe mana musulmai. Duk wannan target ɗin akwai shi. Wa makaru makaran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Summa dammarna makana sayyi'ati alhasanati hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Duk makircin da arna suke shirya ko kafurai, sai Allah ya tona musu asiri. Da ƴan uwansu za su yi meeting ɗin arna, to akwai kuma shi arnen da shi baya yadda a cutar da musulunci, shine arnen amana, sai ya tona asiri. Kun ji abin da zai faru a Jos ma ko? Wannan yana daga cikin target ɗin wannan zanga-zanga ɗin. Sannan na huɗu, Kaduna. Kuna jin wata waƙa da aka yi a baya can, an kashe mu'minai masu sallah, an ƙona a Zangon Kataf. Haka ne? Ki duba irin yadda aka kashe musulmai a Zangon Kataf. Zangon Kataf ina ne? Kaduna ne. Dawowa na daga umra bayan Ramadan, sati 2 kafin na koma Saudiya, na je Kaduna, sati na ɗaya a Kaduna, kwana na biyu a Kaduna. Ko kin san akwai wani ƙauye ana ce masa Buruku, ta nan ake bi Birnin Gwari a tafi Abuja, ba a bin wajen? Yanzu haka ba a bi? A risk muka je, a risk muka dawo. Arewa ne fa Kaduna, gari ne na musulmai. Amma ki duba yadda ake kashe musulmai. To daga cikin target ɗin zanga-zangan nan akwai target ɗin Kaduna a ciki. A fara zanga-zangan a yi ta kashe musulmai a Kaduna kawai. Saboda abin da ke son gaya muku, a yanzu haka akwai waɗanda sun ɗinka duk wani post da kika sani a Najeriya. Soja ne, ɗan sanda ne, immigration ne, civil defense ne, waye-waye, sun ɗinka uniform ɗin yana nan a ajiye, sun aske gashinsu yadda ke san hukuma, suna da bindigogi da bama-bamai. Idan an zo an fara zanga-zangan nan, za su fito a matsayin masu baku kariya ko kuma kwantar da tarzoma su yi ta harbe ku. Idan ba ku san abin da ake shiryawa ba, mu muna gaya muku gaskiya ne. State nawa muke da shi? Hudu ko?
State na biyar shine Abuja. Duk abin da na faɗa miki na an shirya shi a Abuja a tada tarzoma. Na taɓa faɗa a baya can, bai wuce shekara 2 ba. Na ce muku wannan mai tangal-tangal ɗin kar ku zaɓe shi. Na faɗa a sanadiyan sanda aka min sharri a Najeriya, wanda ina zanne a shagona a minti 30 sanda aka kawo min leta guda uku. Police headquarter na garin nan sun kawo min leta. Civil defense headquarters su sun kawo min leta. Ministry of Health sun kawo min leta. A awa ɗaya na receiving leta uku. Don na ce kar a zaɓi. Aka je aka ƙullo wani sharri na ƙarya da gaskiya. Amma ta Allah ba tasu ba. Haka ne? Yau jiya daga cikin wanda ya ƙulla sharrin ta Allah fa kenan, wallahi chatting in na wayana, to wanda ya ƙulla sharrin jiya yana giya min dan Allah in ɗauke shi ɗan social media a kamfani na, in ƙarya na masa Allah yana jina. Wallahi shi ya ƙulla sharrin. Allah ya walakanta shi, ya tozarta shi. Wallahi ga chatting ɗin nan, in ƙarya na yi Allah ya sani. Jiya jiyan nan. To duniya fa kenan. To daga cikin target ɗin shine a taya tarzoma a Abuja, a ce babu zaman lafiya a Abuja, a ɗauke headquarter daga Abuja a mai da ita Lagos. Shikenan mu kan mun zama kufayi arewa. Haka ne? Da mun na faɗi wannan magana a baya. Wai mu kunnen mu ne ya toshe ko basirar mu? Bawan Allah nan fa an zo an zanna da shi ba sau ɗaya ba sau biyu, kun ji me zai yi wa arewa, ya ce babu ko? Bai faɗa ba? Ai bai ƙarya ba. To don bai muku ba, me yana tada hankalinku kuma? Me yasa kuka tada hankalinku? Adamu ya ce ba zai komi arewa ko? Haka ne? Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Tocila ya saya mai batur 50. Kin taba ganin ta? Ba ki taba gani ba? Ya kunna ta ya haska wa Najeriya, ya ce musu in fa. Ai su yanda ka san waliyai haka suke shi da malam Awal Albanin Zaria. In sun faɗi magana sai abun ya faru. Haka ne? Ya ce in fa, ya faɗa ko bai faɗa ba? Da Allah zan tambaye mu mata, wanda ya ce baya son ka da safe, idan ya zo ya ce yana son ka da yamma, da gaske yake ko ƙarya yake? Ƙarya yake. Wannan mutumin mun sani a ɗaya daga cikin state ɗin da ya yi gwamna kafin ya zama shugaban ƙasa, mashin ɗin talakawa mu 'yan arewa an markaɗe ya fi 20,000. Yanzu ki tara matasa 20,000, kuna fahimta na mu yi lissafi ko? A ƙwace mashinansu suna a caɓa, a markaɗe su. Waɗannan matasa 20,000 ɗin idan suka harzuka, me za su zamo a ƙasa? Na 'yan ta'adda. Wani fa na san mutum sun fi 10 daga Gombe. Ina tura musu magani a Lagos. Wallahi ba abun da ya kai su Lagos in ba a caɓa ba. A cikin mutum 20 ɗin yanzu bai wuce mutum uku ba ne zuwa biyu suke da mashin nasu na karan kansu. Cikin ƙwace masunan da aka yi, an ƙwace masunan su, an ɗauko gireda an markaɗe masunan. Ki je Lagos nan har yanzu ki ga walakancin da ake maka in ka nuna kai ɗan arewa ne. Na je wata tasha lokacin zan shiga Kotono, daga nan na shiga Togo na wuce Ghana, bai wuce wata 4 ba. Wata tasha ba zan iya tuna tashan ba saboda farkon shiga na Lagos kenan. Muka je akwai wasu motocin Ghana ana rubuta BIP a jiki. Kaya fa na je da shi, kayan magani bai wuce wannan abun ba. Amma da suka ga alamar mu daga arewa muke, suka ce wannan kayan in ba mu biya masa kuɗi naira 500,000 ba, ba za su ɗauki kayan zuwa Ghana ba. Na rantse da Allah. Kuma mun riga da mun karɓi tiket ɗin motar. To ai mu ma yanda suke, ai da mu marin ya muku wani abu, shi ba malami da ka gan shi, duk wani abun da kika sani na tsiya ya iya shi, kawai addini ne yake control ɗin shi. Yanzu ni da Malam Aminu gashi nan a zane ga ya Usman, ku duba fitan da muka yi, kun ga mun yi kama da ƴan kalare? Eh? Malam Aminu, yanzu muka fita can, ka cire riganka na cire ta, muka ɗauki addami muka zamo. Mun zamo ƴan kalare. Ba fa makaranta ba ne, ba kuma tambari ba ne a goshi. An gane? Ba mu iya turanci ba, mu wace mu iya turanci ba, sai muka daina Hausa kawai. Mu ma kawai muka juye kawai.
Kun san kayan nan a nawa suka ɗauke shi da muka juya muka daina Hausa? Muka nuna mu ma fa mu ne fa, tunda mun biya tiket dole sai an ɗauka. Wallahi, wallahi ₦60,000 suka kai kayan. Wallahi ₦60,000 daga 500,000. To musulmi shi kullum zuciyarsa kyakkyawar zuciya ke da shi, haka ne? Yau mutane nawa muka sani 'yan Lagos a Gombe suna sana'a ba ma far musu, haka ne? Mutane nawa 'yan kudu suke kasuwanci a Kano, a Abuja, a Maiduguri, ana zane da su lafiya. Yanzu haka da nake magana wata makwabciyarta ma inyamuri ne, haka ne? Amma.